Karen bana shi ne maganin zomon bana. A wani gari wai shi Randagi, akwai waɗansu mutane biyu masu sukuni, guda Inyamuri ne ana ce masa Nwankwo, guda kuma Bahaushe ana kiransa Bala. Bala ba shi da wata sana'a sai kiri, Nwankwo kuwa yana kiri yana kuma ba da bashi da ruwa, sule kan sule da taro. Ka san Bahaushe da kutsawa, ko da yake arzikin Bala bai ko kama ƙafar na Nwankwo ba, duk da haka don daɗin baki da sanin halin ƙasa, ya karɓe wa Nwankwo kasuwar ƙiri. Duk inda ya ji Nwankwo zai sami 'yar ribar sisin kwabo sai ya raɓa ya kashe wannan hanyar. In Nwankwo na sai da turmi kan sule 5, Bala sai ya saki kan fam 5 ba taro. Ka san mutane kuwa wajen son sauƙi suke, sai duk suka koma kan Bala suka yaye Nwankwo. Kai ta kai shi dai yakan kwana 20 bai ci ribar sule ba. Ya nemi abin da zai yi wa Bala ya rama ya rasa. Suna nan kan haka, a kwana a tashi, ka san mutane kowa ka sakan masa jiki ya yi nadama, sai suka laɓaɓa wurin Bala har suka karya shi, ya komo ko jari ba shi da shi. Kowa ya nufa cikin waɗanda yake bin sa bashi sai ya ce shi ba shi da ko anini, abin da zai yi da shi duka kuwa sai ya yi. Abin duniya duk ya dami Bala, ya rasa inda zai sa kansa. Yana son ya je ya tambayi Nwankwo bashi, yana tsoron kada ya sai da hali buƙata ba ta biya ba. Saboda haka ya fara tafiya wajen wani malami ya taimake shi da layar karɓar bashi. Sa'an nan ya tafi ya tambayi Nwankwo bashin fam 20 ya riƙa juyawa, abin da ya samu riba su raba. Da Nwankwo ya ji haka sai ya yi murna, don ya ga ya sami hanyar da zai fashe haushin Bala. Ya kawo tsabar ƙarfe fam 20 cif, sule na gugar sule ya ba shi. Bala ya yi godiya ya ce sai bayan kwana 14 zan zo mu yi balas, abin da na samu riba mu raba, sa'an nan kuma in komo. Da Nwankwo ya ji haka sai ya ce, ai ni ba na buƙatar mu raba riba, in dai ka yarda ka amsa da sharaɗi guda. Bala ya buɗe haƙora da dariya ya ce, wane sharaɗi ne? Nwankwo ya ce, in ka yarda bayan wata 2 in ba ka kawo mini kuɗina ba fam 20 cif, in yanki tsoka guda daga naman jikinka. Da Bala ya ji haka sai ya yi dariya ya ce, af, don wannan ma mai sauƙi, wallahi na yarda. Nwankwo ya tara malamai suka shaida. Bala ya tafi gida haja-haja ya ba matarsa fam 10 ta ajiye, shi kuma ya kwashe fam 10 ya tafi kanti ya sayi turame yana kaiwa ƙauyuka yana sayarwa. Da farko abin kamar zai yi kirki. Matar ba ta san alƙawarin da mijinta ya ɗauko ba, ta tasamma kuɗi da ɓarna, ko abinci ba ta ci sai ta ga tana ganin fuskarsa cikin mai. Idan kuwa mijin ya dawo sai ta sayi kaji su kashe masa gara, ya yi ta sha yana fecewa. Bai taɓa kula da abin da ake ciki ba, ko zannuwa sai karan miski take ɗaurawa. In gajarce muku labari, kafin kwana 40 dai cikin fam 10n nan saura duk bai fi sule 50 ba. Duk gogon naka bai kula ba ma balle ya san ko saura nawa ne. Sai shagalinsa yake yi, da ma ba ya son abin da zai ɓata wa matarsa rai. Ga shi kuma cikin 'yan kwanan nan 40 ko fam 10 ɗin da ya ɗiba ribar da ya ci da su ta kusa ta fam 15. Saura kwana 5 Bala ya je su yi balas, sai ran nan Nwankwo ya sa waɗansu ɓarayi da dare suka laɓaɓa inda yake sauka a ƙauye suka yi masa ƙat. Ban da afu da ya tada kai da su cikin aljifunsa ba abin da suka bar masa. Ya farka da safe kamar zai yi hauka, ya dangana ya tafi gida, ya gaya wa matarsa duk abin da ya faru. Ya ce, kawo waɗannan da ke hannunki in koma, kafin kwanan nan 5 in je mu yi balas. Ai in Allah ya so ko ban sami wani abu nawa ba, na cika masa kuɗinsa, in ya so in sake ɗauka.
Matar ta tashi ta ɗauko kuɗi ta zuba a gaban mijin. Mijin ya ce, "Kwaso duka mana, saura nake yanzu za ni kanti in sake sayen haja." Matar ta ce, "Kai maigida, ai sauransu ke nan." Bala ya ɓata fuska ya ce, "Me? Sauran ke nan?" Ya ƙidaya sai ya tarar da kuɗi sule 45 kaɗai. Ya dubi matar ya mangare ta, ya hau mata da duka. Maƙwabta suka ƙwace ta da ƙyar ta yi yaji. Bala ya zauna zugum ya rasa abin da ke masa daɗi. Sa'an nan ya can ya ce, "Kai, me zai sa ma in dami kaina haka kome ta fanjama fanjam. Na san dai ko ƙasa da sama sun haɗu ba yadda za a yi a yanki tsoka guda daga naman jikina sai fa in ba na numfashi." Ya kwashi sauran sule 45 ɗin nan ya shiga harkarsa. Da kwanan nan 5 suka cika sai Nwankwo ya aiko Bala ya tafi. Da ya isa sai ya tarar da shi da wata zundumemiyar wuƙa a hannunsa na dama, da jakar kuɗi a hannunsa na hagu. Da suka gaisa, Nwankwo ya miƙo wa Bala jaka ya ce, "Alƙawari ya cika, sai ka ƙidayo kuɗi." Bala ya ce, "Ai ba kuɗi ba dalilinsu." Ya kwashe duk abin da ya same shi game da ɓarayi da almubazzarancin matarsa ya gaya masa. Nwankwo ya kaɗa kai ya ce, "Ai ba mu yi haka da kai ba. Dama kai ba. Nuna mini inda ba ka ƙauna cikin jikinka in yanki tsokar nama guda daga wurin. Bala ya tuma gefe guda ya ce, "A'a, ai wannan ba ta yiwuwa. Ko duk duniyar nan ta taru a wurin nan ai ba yadda za a yankan mini tsokar jiki ina ji ina gani ƙiri-ƙiri." Da dai Nwankwo ya ga ya ƙi yarda sai ya kai ƙara wurin Alƙalin Rangadi. Alƙali ya sa aka kira mutanen nan da suka shaida ya tambaye su suka ce, "Eh, haka aka yi Allah ya gafarta malam ganin idon kowa." Alƙali ya ce, "To, ka ji Bala, sai ka haƙura a yanka, ai wannan ba komai, namiji kamar ka ya yi raki, ashe da zamanin yaƙi ne da ba za ka yi kome ba." Bala ya duƙa ya ce, "Allah ya gafarta malam, ai ko an taru ba ya yarda ya ɗiban masa naman jiki yana gani ƙiri-ƙiri ba, sai dai a yi sulhu tsakaninmu." Alƙali ya ce, "To, in ka yarda Nwankwo zan ɗeban masa wa'adi, in bai dawo ba sa'an nan in ɗaure shi." Nwankwo ya ce, "Allah ya gafarta malam, ba na yarda da wani ajali. Ai shi ya ɗauki alƙawarin zai iya, baki shi kan yanka wuya. Ni dai na dai yi masa nasiha ɗaya da yake ni ne zaɓe ka ka yi mana wannan shari'a ka yi. Ya ce bai yarda ba to sai shi kuma ya je ya sake nasa alƙali da ya yarda da hukuncinsa. Mu je ya yi mana shari'a. Idan kuwa kun yi muwafaƙa lallai in ji ko ya yi ƙasa ya yi sama sai na yanka. Bala ya ce ya yarda da wannan shawara a tafi wurin Malami Alƙalin Dawaki a ji shi kuma abin da zai ce. Alƙalin nan kuwa na Dawaki ya yi suna a kan wayo da ilimi da fasaha. Suka ɗunguma daga Randagi suka nufi Dawaki. Suna cikin tafiya sai suka ga alfadarin wani falke ya yi kayi ya ruga ya shiga daji. Falke ya ce su tarya masa ya kama. Suka tarya suka tarya alfadari ya ƙi tsayawa. Abin tsautsayi sai Bala ya ɗauki ɗan dutse ya jefi alfadarin wai don kada ya ruga ya koma baya, sai ya sami idon.